Baya ga halartar dinner ɗin 'yar Kwankwaso da suka yi, Sheikh Kabiru Gombe sun sake garzayawa garin Katsina, inda suka gudanar da walima. Kai tsaye bai gwada martani yake wa waɗanda suke zagin su kan halartar wancan dinner ba, amma ya wani abu mai kama da gugar zana, inda ya ce alaƙar su da Mangal ta addini ce, saboda haka duk wata hidima tasa idan ta taso, ai bikin balbela ba sai an gayyaci farar kaza ba. Ya ambato alkhairorin Mangal da dama a wannan wa'azi nasa, saboda haka ya ce wannan shine babban dalilin amsa wannan gayyata tasa.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Katsina, fadar jihar Katsina, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Katsina garin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Kura tun kina ƙarama sunan ki ya ɓaci wajen 'yan bidi'a. Makasudin shigowar mu Katsina Makasudin shigowar mu Katsina a wannan karo shine walima ta 'ya'yanmu Fahad Ɗahiru Barau ko Bara'u Mangal da kuma Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun ɗaura aure a fadar mai martaba Sarkin Kano a birnin Kano ranar Asabar da safe. Mutane sun shigo daga ko'ina a sassan duniya, da malamai da 'yan siyasa da 'yan boko da sarakuna da matasa da 'yan aljanna, watakila har da 'yan wuta da 'yan tozon la'arabi. Dan taro irin wannan kusan a ce babu abin da ba za ka iya samu a ciki ba, har da su mai kalmasasshiyar hula. Inda aka ɗaura aure, muna addu'a Allah ya sa wa aure albarka. Bayan an gama wannan biki, muka wata zarce muka shigo cikin garin Katsina duka a yau, ba don komai ba sai saboda halartar wannan walima. Bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku ji. Mu alaƙa mu da duk wanda kuka ga muna alaƙa da shi, alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta Islam. In na ce Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal a nan Katsina, ban da buƙatar sai na gaya muku me yake wa addini, ban da buƙatar wannan. Yanzu nan kamin na taso ina zaune da Sheikh Habibu Yahaya Kaura, yake cewa iya saninsa Allah shine masanin gaibi. Yace amma abin da ya bayyana a gare mu muka gani da idanunmu mu a nan Katsina, Allah bai ba mu wani ɗa guda ɗaya da dukiyarsa ke taimakon addinin Musulunci da al'umma kamar Alhaji Bara'u Mangal. Wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Duk wanda ya yarda gaskiya ka faɗa, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin masallatan Juma'a da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin makarantun Islamiyya da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da ya taimakawa da jari. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da bashi ya hau kansu ya ce ya yafe musu. Banda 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 Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san a kowace rana mutum nawa yake ciyarwa. Yanzu malam yake gaya min a nan Katsina a kowace rana karanci ana ciyar da sama da mutum 3,000. 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Talakawa bayan Allah ake ciyarwa, ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba.
Ko Kabiru Gombe ake ciyarwa? Ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ni alhamdulillah akwai masara a gida. Talakawa bayin Allah. Banda Allah da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin bayin Allah ya ɗauki nauyin su suka je suka yi aikin hajji. Na sai idan aikin hajji ya zo muka zo da shugaba, abin da yake cewa shugaba, shugaba tawagarka duk wanda yake da biza ya shiga jirgi zuwa Saudiya, na bashi kujera Maka, duk wanda yake da biza. Shugaba, haka ne? Duk wanda ke da biza. Sheikh Ismaila Kumo Basirka, akwai shekarar da muka zo, tsautsai ya sa an masa biza, bai sai da zai je Maka ba, amma passport ɗinsa na aljihu. Sai ya rako shugaba zuwa airport. Ana zuwa, mai gida ce to duk mai biza shugaba a jama'a kai shiga jirgi. Yace ni ina da biza ma amma ban da ticket. Aka ce ana ce maka shiga jirgi kana magana ticket, wa yake magana? Sai da muka je Saudiya aka masa karo karon guzuri. Da ana barin tambaye ku, bawan Allah da ya tsare wa addinin musulunci wannan daraja, ba maganar sarakuna ake ba, ba maganar taimakon malamai ake ba, ba taimakon mahaddatan Qur'ani ba, ba taimakon marayu ake ba. Ka je gidansa ko a Kaduna ko a nan Katsina, daga gurgu zuwa kuturu zuwa makaho zuwa mai kafa ɗaya da mai ido ɗaya da mai hannu ɗaya da banda Allah babu wanda ya san iyaka waɗanda zaka samu, da mata marasa galihu suka basu suka shiga hannun iyasu suka rasa inda za su shiga, da 'yan gudun hijira da banda Allah babu wanda ya san iyakar waɗanda zaka samu a kowace rana ana taimakon su. Da Allah barin tambaye ku, wannan bawan Allah idan harka ta shiga harkarsa ko bai cancanta ba? Ai kuna da masu arzikin masu kuɗin a Katsina, ramin kura daga ku sai 'ya'yanku. Ku faɗa min wane ne harkarsa ta taɓa tasowa maka ɓata hankali mu mai wannan irin tafiyar domin mu zo mu shiga cikin wannan daraja ce ta addini. Duk wanda ya yi wa addini hidima, ko mai arziki ko mai sarauta ko ɗan siyasa ko talaka ko waye, in dai ya yi wa addini na hidima, idan harkarsa ta zo mu kuma sai mun gwada masa yan wata kaɗin ta addinin musulunci. Ina addu'a Allah ya ƙara mana ire-iren su. Ina faɗin wannan magana ba dan na ziga shi ba, sai dan na san cewa abin da na faɗan ba zai sa shi girman kai ba. Da al'adarsa girman kai ne, da an daɗe da wuce wuri. Ba ɗabi'arsa bace, ba al'adarsa bace. Allah ya ƙara tsarkake masa niyyarsa. Allah ya sa duk ayyukan nan da ya na alkhairi ya same su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa ranar tashin alkiyama.